Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 34. Wanda marubuciya mai tsohon Globanti ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da sassafe ta je ta tashi su Safwan suka yi sallah sannan suka koma bacci. Dawowa ta ta kwanta wajen ƙarfe 7 ta ɗaura breakfast tare da haɗa na 'yan asibiti. Ƙarfe 10 kowa ya gama shiri an ci breakfast sannan suka haɗu a falo domin tafiya asibiti. Su Mashkur sai santin abincin suke. Yazid ne ya nufi ƙofa ya juyo ya tabbatar kowa ba ɓata lokaci sai ya kashe wa Minal ido tare da turo mata kiss ta iska. Abin da bai sani ba shine kowa yana fakonsa, don haka aka fashe da dariya. Ya ɗaga kai kawai ya fice yana mai danne dariyarsa. A asibitin da su Ayush suka fara zuwa nan ma likita ya ce ba za a iya kai ta wani asibitin ba sai dai nan da ɗan wani lokaci. Yazid ya ce kar ka damu, wannan da kake gani ya ƙware a fannin, shi yasa na kirawo shi ya zo har ƙasar nan, to zai iya kula da ita. Dakta ya ce Mr. Yazid, kana so ka ce mu ba za mu iya aikinmu ba ne? Yazid ya ce ba haka nake nufi ba, ina so dai a yi moving ɗinta zuwa ai akwai komai da komai, sannan akwai security. Dakta ya ce ok, zan yi iya ƙoƙarina domin kuwa a yi moving ɗin nata, amma yanzu kan Mashkur ya ce zan iya duba ta? Dakta ya ce hakan ya saɓa doka tunda ba asibitin nan kake aiki ba, sannan kuma akwai iyaka idan ba under emergency ba ko buƙatar gaggawa. Yana faɗin haka ya wuce su tare da shigewa ofis ɗin shi. Dama daga ɗakin da Ayush ke kwance ya fito. Keɓewa gefe Yazid da Mashkur suka yi don yau ba a taho da Lukman ba. A cewar Yazid ya zauna ya angwance. Kuskus suka fara yi, Mashkur ya ce ni fa ban yarda da likitan nan ba, idan ba haka ba ya za a iya ce ba za a iya yi mata transfer ba zuwa wani asibitin, alhalin gaba ɗaya ta fita daga danja. Wanda akwai risk ma shi ne idan za a fitar ta waje kuma shi ma za a iya. Yazid ya ce ni dama can bai kwanta min a rai ba, so abin da za mu yi mu ɗauki abinmu mu mayar gida. Sai ka kula da ita, sauran sai a bar su a asibitin. Ko kaga za a rage wa Zakiya wahala. Mashkur ya ce haka za mu yi. Nan suka sanar da mom, ta ce haka ma ya yi. Ɗan kallon da likitan ke mata bai kwanta mata ba, domin kallon banza take mata na 'yan iska, domin a kallon da yake mata babu alamun aure. Ran Yazid ne mugun ɓaci, da ƙyar suka lallaɓa shi ya wuce. Ko da suka faɗa wa dakta ɗin, tuburewa ya ce ai shi sam ba za a fitar da ita daga nan ba. Yazid ne ya ci kwalarsa tare da ya rufa mai tafi, sai da bakin shi ya fashe ya ce na baka minti 30 a shirya komai domin mayar da ita gida, za mu yi arranging komai, ka ji ko? Da sauri ya ɗaga kai Yazid ya ce maza maza ka je ka yi aikinka. Kafin minti 30 an shirya komai sannan aka haɗa su da nurse. Yazid ya ce baya so, za su iya kula da ita, sannan za su ɗauko nurse daga asibitin da suke zuwa, wato first class, kuma ƙabilar China ce ma. Har kuwa haka aka yi. Bayan an mayar da ita gida tare da nurse ɗinta, aka ce mom da Minal su zauna a gida domin zirga-zirga ya yi yawa. Minal ce ta lallaɓo Zakiya kan ta je ta.
Ta je wanda ta shirya ta ci abinci ba musu. Ta fara cin abinci kawai sai ta fashe da kuka. A tsorace Minal da yaranta suka yi kanta. Tana tambayar lafiya, ta ce tunda nake ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan ba. Sai dai abin takaici ni ko abincin ma ban iya dafawa ba. Amma yarinya kamar ki ta iya. Sai yanzu nake nadamar rayuwar da na yi a baya. Daɗi na ɗaya da na yi nadama tun lokaci bai ƙure min ba. Ya ke ‘yar uwata Amina, shin za ki koya min rayuwar zaman aure? Ɗaga kai Minal ta yi, Zakiya ta kuma cewa, shin za ki koya min addini na? Minal ta ce da izinin Allah. Sakowa ƙasa ta yi ta riƙe ƙafafun Minal tana faɗin, na roƙe ki don Allah ki yafe min duk wani cin mutunci da na yi miki. Ɗago Minal ta da sauri tana faɗin, babu abin da kika min wanda na jawo shi mana. Na yafe miki tun da daɗewa, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Daga nan suka rungume juna cikin farin ciki. Mom da ke sama tana kallon su ta share guntun ƙwallarta yayin da su Sayir suka fara tsalle da waƙa. Suna faɗin momi da momi sun zama ƙawaye. Dariya su Minal suka yi kafin Zakiya ta share ƙwallarta ta ci gaba da cin abinci. Can ta ce, to yanzu kamin komai ya kankama mu fara karatun. Me za ki faɗa min wanda idan na riƙe ba zan taɓe ba? Murmushi Minal ta yi ta ce, idan aka ce Allah ya hana kaza ko Annabi ya hana, to kar ki yi komai daɗinsa domin za ki iya mutuwa kina aikata shi. Akwai yanayin da idan kamar an sa ki ki yi ko kashe ki za a yi, to idan aka ce ki yi sai ki faɗa, amma niyyarki ta kasance a tsarkake. Idan ku aikatawa aka yi sa ki ki yi, to kar ki yi, gara a kashe ki, saboda ta iya yiwuwa wanda aka sa ki rayuwar idan kisa aka sa ki ki yi ki, ta iya yiwuwa wanda aka ce ki kashe ɗin rayuwarsa ta fi taki amfani ma al'umma. To kin ga gara ki mutu da ya mutu. Kin ga kenan kamar kin ceci ran shi ne kuma kin yi shahada tun da kashe ki aka yi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya ceci ran mumini kamar duniya ya ceta, sannan duk wanda ya kashe mumini to kamar ya kashe duniya ne baki ɗayan shi. Ajiye zuciya Zakiya ta yi ta ce, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi, ni kwa zan yi riƙo da wannan shawara taki. Su saye suka ce mu ma za mu yi. Rungume su Minal ta yi ta ce Allah ya muku albarka. Zakiya ma rungume su ta yi baki ɗaya har da Minal ɗin. Ƙarar fashewar gilas ya sa su tsorata suka kalli inda sautin ya taho. Su Yazid suna zuwa asibitin suka wuce ward ɗinsu. Gaishe da Ummi suka shiga yi, suka samu Dr. Muhammad ma na ciki. Gaisawa suka yi sannan suka wuce room ɗin da aka ajiye Jennifer. Ta yi baƙi duk da ko dama ba wani hasken arziki gare ta ba. Dudduba bugun zuciyarta ya ga gaba ɗaya normal. Sannan wani ɓangare na ƙwaƙwalwarta ya fara aiki. Za ta iya ji kuma ta fahimta, amma ba za ta iya nuna alamun tajin ba. Don haka ya ja hannun Yazid suka fice ya ce, gaskiya addu'a ɗinku ita ce za ta fi. Ka duba ka gani Ummi ta tashi. Zan iya tashar da Jennifer ɗin nan. Abin da na faɗa muku addu'a ce kawai. Domin dole sai an samu wani abun da na mamaki da zai dawo da ita daga wannan doguwar suma da ta shiga. Yazid ya ce ai dama na san shi ne zai farkar da ita. Na yi tun da daɗewa. Mashkur ya ce hakan za a iya yi amma ba tabbas. Suna shiga ɗakin Yazid ya kausasa muryar shi da cewa Lukman, ku yi ta dukanta har sai ta tashi ta faɗa min wanda ya sa ta ta zuba mana poison. Abubuwa suka fara yi kamar dai ana jibgan mutum. Can Yazid ya sa bindiga ya ce Yazid, sa bindiga ka harbe min ita, yayin da yake kallon Mashkur wanda ke masa thumb up alamun tana reacting.
Belt Yazid ya ciro ya taƙarƙare ya laftawa ɗaya empty gadon da ke ɗakin. Ji kake tawo kamar ƙarar bindiga. A take ta miƙe tana shure-shure, daga nan ta fara faɗin, "Ka yi haƙuri sir, kar ka kashe ni, wallahi na manta, ka tausaya kar ka kashe ni." Har ta haɗa gumi saboda tsoron mutuwa. Mashkur ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Wani ƙararrawa ya danna, kafin minti ɗaya sai ga nurse ta shigo. Ya ce ta samu ruwa da sauri, ta matso ta kawo ta bata. Tana mamakin yadda Jenifa ta tashi. Domin a nasu hasashen sai nan da wata 3 za ta iya farkawa. Lallai Mashkur ya san aikin shi. Allah ya gani, tun ranar da ta fara ganin shi ta ji ya kwanta mata a ranta, amma yanzu kam san shi take yi. Bayan Jenifa ta natsu suka zauna a gefenta, take ta fara tsurewa. Kwantar mata da hankali Yazid ya nuna cewa ba abin da zai yi mata. Tambayar duniyar nan sun yi mata wa ya sa ta, amma ta kasa tunawa. A take Mashkur ya sa aka yi ɗakin duba ƙwaƙwalwa da ita, ko da ya duba ta samu matsalar ƙwaƙwalwa domin memorinta ya tafi, amma kuma babu abin da ya samu kanta da zai iya sawa ta manta abin. Wani abu ya ɗaure mai kai amma bai sani ba kuwa shi ne zafin da aka yi mata shi ya hana ta tunawa, kuma ba za ta taɓa tunawa ba ko da kuwa za ta ga wanda ya sa ta aikin ne. Haka Yazid ɗin yana ji yana gani ya haƙura ya bar ta, don shi tausayi ta bashi gaba ɗaya. Don ganin shi saboda dukanta da aka yi ne ya sa ta manta wasu abubuwan, duk da cewa ta yi ƙoƙarin ta kashe su, still bai ji daɗi ba. Haka suka kama hanyar gida jiki a sanyaye. Ajiyar zuciya dukkaninsu suka sauke ganin ba wani serious abu ba ne, glass ne ya fashe. Can bakin ƙofa kuwa Zaliha ce tsaye ido a waje, sai dai su ba sa ganinta saboda ƙofar ba a wangale take ba. Ta buɗe za ta shigo kafin ta yi arangama da abin mamaki. Ta kowa Minal ta ƙaraso wajenta. Wasu suka ido Zaliha ta yi, Minal ta ce, "Ke lafiyarki?" Ya wuta ajiya ta ce, "Don Allah tashi ni Minal. Yadda kika saba tashi na idan ina baccin la'asar, baccin asara." Ta ƙaƙarewa Minal ta yi ta yarfa mata tafi a gadon baya. Botsarewa ta yi ta ce, "Kai ke dai wallahi hannunki ki a haka laushi, amma a jikin mutum sai ka ce wani gaskami. Wai don Allah da gaske Zakiya ce ta rungume ki?" Murmushi Minal ta yi ta ce, "Gashi fa kin gani." Jinjina kai Zaliya ta yi ta ce, "Allah mai iko, me yin yadda ya so." Zakiya ce ta tako har wajen su ta ce, "Me ake ci babu ni?" A Minal ki ce amarya ce a tafe. Miƙa mata hannu Zakiyan ta yi ta yi mata sallama. Zaliya ta ce, "Kai jama'a, da gaske gaisa za ki yi da ni Zakiya?" Murmushi ta yi ta ce ta rungume ta ta ce, "Hugging ɗinki ma zan yi don yafi." Tsurewa Zaliya ta yi ta kalli Minal ta ce, "Ke don ubanki ki yi min bayanin abin da ke faruwa, ban gane ba. Me kika mata? Kar ki ce min da wani abin ya samu kwakwalwarta." Dariya Zakiya ta yi ta ce, "Ba abin da ya same ni, Allah ne kawai ya nuna min gaskiya. Ki haƙuri da zagin launin fatar ki da take yi duk lokacin da muka haɗu." Girgiza kai Zaliya ta yi cikin rashin gaskata abin da ke faruwa ta ce, "Ba komai, ya wuce ai." Hawaye ne ya zubo wa Zakiya ta ce, "Ina ma a ce ina da zuciya irin taku wacce take da girma kuma a shirye take da yafewa kowa." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Ai za ki iya, kawai danne zuciyar za ki yi sannan ki tursasa ta, kuma kin san shi haƙuri jigo ne babu rayuwa. Jigo ne na rayuwa, gishirin zaman duniya ne, idan babu shi to rayuwarka da lami. Sannan komai ya faru da mutum ya ɗauke shi a matsayin ƙaddara mai kyau ko mara kyau." Jinjina kai Zakiya ta yi ta ce, "Kuma ai inna Allaha ma'as sabirin ko." Shigowa cikinsu ta yi duka.
Suka ɗau hira gaba ɗaya yayin da su Sahir suka tafi ɗakin wasan da aka ware musu. Can Minal ta ce, "Kash, ni har na manta, ashe mom ta ce na je ta bani tsaraba ta." A take zuciyar Zakiya ta dunƙule, fuskar ta ya canja. Zafi take ji saboda ta yi wasa da damarta. Minal ta kanannaɗe komai, amma sai ta saurin dannewa don tana son ta kyautata wa Minal kafin su rabu. Bayan Minal ta haura sama suka ci gaba da hirarsu, sai dai Zaliya ta lura kamar wani abu na damunta. Sai ta share don ba ta son ta ɓamɓaro kanta, don har yanzu ba ta gama yadda Zakiya ta canja ba. Ko da ta yi saman ta ce, "My daughter, sai yanzu." Ɗaga kai Minal ta yi tare da yin yaƙi. Mom ta ce, "Ya na ganki yaka kamar wani abu na damunki? Zauna kin ji." Zama Minal ta yi, Mom ta ce, "Ina jin ki." Minal ta ce, "Mom, a gaskiya Anti Zakiya ta canja sosai. Kuma ni shaida ce, sannan na san ta yi nadama. Kuma abin da ta aikata yana damunta. Mom, don Allah ki kira ta mu raba kayan nan tare. Don na lura sanda na ce kina nema na za mu raba kayan tsaraba, yanayin ta gaba ɗaya ya canja, idon ta ya ciko da ƙwalla, wani tausayi take bani." Kawai sai Minal ta fashe da kuka. Mom kan a zuciyarta tunani take, anya Zakiya ba wata manufa ba ce da ita? Dubi fa yadda ta sa 'yar mutane ta damu a kanta. Allah dai ya sa da gaske ne. A fili kuwa cewa ta yaba Aminatu manya. Manyan mata, me abin kuka? Share hawayenki, ki kira ta. Da gudu Minal ta fita ta kira ta, sai washe baki take. Mom kan mamaki take, wai ba ta kishi ne? Lallai Yazid yana fama. Zakiya na jin Minal ta ce mom ta ce ta zo, ta ji wani daɗi a ranta, a take ta tashi. Cikin farin ciki suka hau sama. Aka bar Zaliya da jimami kamun ta bi su sama bayan ta share gilas ɗin da ya fashe. Dama ginger juice ta yi wa mom. Ko da suka shiga ƙasa, Zakiya ta zauna ta gaida mom. Amsawa ta yi tana ƙara mamaki da gaskata maganar Minal, don tun jiya Zakiya ta nemi afuwarta amma ba ta yadda ta tuba ba sai yanzu. Dan da a ce wani abin take da shi a zuciya, girman kanta ba zai bari ta yi abin da take yi yanzu ba. To yanzu nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alheri a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.